Wai zaɓen sarauniyar kyau a tara 'yan mata karuwai. Taro ne fa na zaɓen karuwa cikin karuwai. Karuwa cikin karuwai ne za a tara a zaɓi ɗaya daga cikin karuwan, kuma musulmai su ɗauki kuɗi su ba.
Tofa wani malami ya yi zazzafan martani dangane da abin da ya faru a ƙasar Nijar a kan wannan taro wanda aka gudanar na Miss Niger na 2025. Miss Niger dai taro ne wanda ake gudanarwa duk shekara inda 'yan mata suke fitowa a zaɓi sarauniyar kyau ta ƙasa. Malamai dai sun fara tsokaci dangane da wannan abin da ya faru, inda ya yi zazzafan martani dangane da wannan abu da ya faru, inda ya ce ba su ji daɗin ganin haka ba a ƙasar Nijar. Wannan magana dai ta malami ta ɗauko cece-kuce da dama a kafafen yaɗa labarai, inda wasu mutane suna ci gaba da yaɗa wannan magana inda suke ganin hakan bai dace ba. Wasu suna goyon bayan wannan malami, wasu kuma suna ganin maganar da ya yi ma bata dace ba. Shin ya kuke gani dangane da wannan magana wadda wannan malami ya yi akan wannan taro wanda ake gudanarwa duk shekara a ƙasar Nijar? Ya yi wata mummunan magana dangane da 'yan matan da suka halarci wannan taro. Sai ku gyara zama domin sauraron cikakken bayani dangane da wannan malamin da ya yi wannan magana a wajen wannan taro. Ya ce wannan abin da ake gudanarwa bai kamata ba, amma kuma ya yi zazzafan magana a cikin kalaman shi a wajen wannan magana, inda yake ƙalubalantar wannan taro. Wasu suna ganin wannan magana da wannan malami ya yi a gaskiya ta yi zafi ƙwarai, bai kamata a ce ya yi irin wannan magana, duba da cewa duk wanda suka haɗu wajen wannan taro 'yan ƙasar Nijar ne kuma musulmai ne. Ya yi wata zazzafan magana. Sai dai ku gyara zama domin ku saurari abin da wannan malami yake faɗa a cikin wannan magana da yake yi. Za ku iya gaya mana ra'ayinku a komantar dangane da wannan magana da wannan malami ya yi. Shin ya kuke gani akan wannan magana? Kuna goyon bayan wannan malami ko dai kuna ganin akasin haka dangane da wannan magana da wannan malamin ya yi? Sai ku gyara zama a sha saurare lafiya. Kada ku manta, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi. A sha saurare lafiya.
Yanzu wannan taro da aka yi na zaɓen sarauniyan kyau, wani ya ce mini an ba ta kuɗi ya kai miliyan 3, wani ya ce an ba ta mota. Don Allah, mutumin da zai ɗauki kuɗi ya bai wa sarauniyar kyau, ga wasu sun kwana da yunwa, wani yana asibiti yana kwance bai da kuɗin sayan magani. Ka zo asibiti babba nan Nyame ko ka zo Lamorde, wallahi akwai wanda ba su da lahiya yau ɗin suna kwance ba su da kuɗin magani, amma an ɗauki 3 miliyon an ba wata karuwa wai sarauniyar kyau. Haba dan Allah, mutane nawa suke mutuwa da yunwa? Mu a Nijar ya kamata a ce an haɗa kuɗaɗe an taimaka marasa lafiya. Abun kunya ne a ce wai an haɗa kuɗi an ba sarauniyar kyau, wai zaɓen sarauniyar kyau a tara 'yan mata karuwai. Taro ne fa na zaɓen karuwa cikin karuwai. Karuwa cikin karuwai ne za a tara a zaɓi ɗaya daga cikin karuwan, kuma musulmai su ɗauki kuɗi su bata. Da Allah, wannan ba mun kunya ba ne? Ha? Wannan ya kamata labari ya huto duniya ta ji a Nijar. Allah ya samu gyara. Ake sa cikin tele kuma ƙasar musulmai fa. Duk yanda muke aibanta mawaƙan Najeriya da 'yan fina-finai, wallahi ba sa abin da mawaƙan mu suke yi na iskanci a fili, ko ba haka ba ne? To ya kamata mu gyara wannan. Kuma saƙo ne fa, wallahi saƙo ne. Musulunci ba baki ba ne, musulunci ilimi ne da kuma aiki, al'ilmu wal amal. Kuma tana wani ba zai mishi daɗi ba, ita gaskiya dan ba ta da daɗi. Eh, gaskiya ba ta da daɗi. Kuma mu da muke faɗin wannan maganar, muna faɗi ne don Allah, ba don wai wani ya ɓata mana rai ba, ba don ba a ba mu ba, ba don ba a ɗauke mu ba. A muna faɗi ne don Allah. Kuma wannan faɗin da muke yi, muna faɗi sama da shekara 20 haka muke. Ba mu da wani mutum da muke goyon bayansa da za mu ki faɗin gaskiya saboda muna son shi. Kuma ba ma tsoron kowa, ba ma tsoron komai, saboda mu ba 'yan kwangila ba ne, balle ka ce za ka cire mana hanyar samun kwangila. Mu ba 'yan siyasa ba ne, mu ba makwaɗaita ba ne.
Duniya ba komai ba ne a ranmu, ba ma zuwa gaban wani ɗan adam mu duka akan duniya, bai isa ba. Don haka mu malamai ne da za mu ce Allah ya ce, annabi ya ce, kuma ba abin da kai ya da mu. Kuma in kana so ka kasa barci, ka taba mu. Billahi lazi, muna da abin da za mu gaya ma Allah ya ɓadda ka, mu ci gaba da rayuwa insha Allah. Ba ma tsoron kowa wallahi akan gaskiya, amma ba ma cewa ba ma kuskure. In mun yi kuskure za mu gyara, amma duk wanda ya ba daidai ba sai mun gaya mishi. Shi yasa ba mu tayi kofin kowa ba, ba mu tayi kofin kowa ba, muna nan kofin gidanmu a zaune, kuma duk abin da muke buƙata Allah yana ba mu.